Illa daina, abinda zai kuma rage ba za a iya yafe maka ba shine sai bashin da ake binka. Fa inna Jibril qala li zalika, yace Jibril ya gaya min cewa ko da ka yi mutuwar shahada ba za a yafe maka laifin bashi ba. Da ya kaji ina masu cewa bashi hanji ne, wai har gwamnati ma na cin bashi, da haka shi ma dalili ne da yake tabbatar da zai ci bashi ya kwana lafiya. Wai za ka zo ka ga mutumin da yake bin ka bashi ne, kake bi bashi ne, wai za ka zo kana magiya ya biya ka. An fahimta? Kana dan Allah, wai roƙon shi kake ya biya ka. Bayan kai ne ma ka taimake shi, taimako biyu yanzu ba kake mai. Ka mai taimako na farko ya fita daga matsalar da ya shiga. Taimako na biyu kana taimakon shi ya bayar kai ya mutu da ita a wuyansa. Eh? Kana ganin ya mutu da ita, wa zai biya? Wa zai biya maka? Eh? In ka mutu da ita wa zai biya? Ya ce ko ka yi mutuwar shahada idan ana min ka bashi ba za ka shiga aljanna ba sai an biya bashin da ake binka. Ko ka yi mutuwar shahada. Haka duk wanda ya san ana bin shi bashi ya ƙoƙari ya warware ta. Kirkinka da zama mutumin kirkinka da sallaka duk ba za ta ƙwace ka ba sai an biya bashi. Kuma duk mamacin da ya mutu kafin a kai shi makabarta a tabbatar da an biya masa bashi kafin a birne shi. Kuma ku ne za ku yi shela ku ce akwai mai bin shi bashi, duk ku kira jama'a. Duk inda kuka san yana mu'amala da mutane ku je ku tambaye su akwai mai bin, kafin a binne shi ku tabbatar da an biya bashi. In an biya to sai a ji a binne shi. Na faɗa cewa manzo Allah baya a da baya yi wa wanda ake bin sa bashi sallah har sai an biya masa bashinsa. Idan aka zo da gawa za a sallace ta, annabi sai ya ce akwai bashi. Idan aka ce akwai bashi sai annabi ce ku yi sallah wa dan uwanku, ba zan masa sallah ba. Sai daga baya manzo Allah sai ya tausaya, sai ya ce daga yau duk wanda ake bi bashi a cikin musulmi a lokacin, duk wanda ya bar bashi kuma ya bar iyali, annabi ya ce yana kaina. In ya bar gado ‘ya'yan shi su ci gadonsa. In ya bar bashi annabi ya ce ni kuma zan biya. In ya bar ‘ya'ya ya ce ni zan ɗau nauyinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan annabi ya dawo ya ci gaba da mutane sallah. Annabi zaune yake a majalisi sai yake cewa wasu mutane, a su waye ƴan uwan wane suka yi shiru, su waye ƴan uwan wane suka yi shiru. Annabi ya ce to shikenan, dama dan uwansu ne yana kabari a daure saboda bashin da ake bin sa. In sun so su cece shi su biya masa bashin, in ba su so ba su sallama shi ga azabar Allah. Da aka duk wanda ka san yana bin ka bashi, yi ƙoƙari ka je ka warware ta. In baka san adadin abin da yake bin ka ba, to ku je ku yi ta da shi cewa ga kaza, in nawa ya hau naka na yafe, in naka ya hau nawa ka yafe, shikenan. Tunda baka san adadi bai san adadi ba. Amma kai ka kimanta. In baka yi haka ba za su yayanka da wahala. Yanzu yara yanzu ba sa biyan bashi, matan yanzu ba sa biyan bashi, haka ake tafiya. Kuma matsala ce tafiyanka da bashi zai maka katanga tsakaninka da samun rahamar Allah sai an biya. Kuma in an tashe ka kiyama babu wani kuɗi da za a bayar fansa, sai aikinka na ƙwarai, sallarka da azuminka da sauransu. Da aka kaka yadda bashi masifa ne jama'a. Ko a duniya ya kake ganin masifarta? A duniya kunci ma take sa, tana hana ka bacci ma, bare ma ka bari. A duniyan ka ma kafin ka mutu takan hana ka bacci. Dan da ka kwanta ka rantsa da shi ka tuna wani na banka bashi kuma gobe za ku yi haɗuwa, sai ka ji ka kasa bacci kuma baka da abin da za ka biya shi. Wannan a duniya kenan, baka je lahira ba. Ba a zuwa lahira da hakkin kowa a kwana lafiya. Haka shela za ka yi, duk wanda ke bi na bashi in ma na manta ka tuna min, ku zo ku biya, ku zo ku zo biya ku. Allah ya wadata mu, mu daina cin bashi. Cin bashi lalura ne. Cin bashi ba dole ba ne, lalura ne.
Yanzu kai za ka ci bashi ka sa gizna, wa ya saka? Ko kuwa? Ka ci bashi ka sa gizna, dole ne sa gizna? Ba gane ba? Dole sai ka sa gizna? Shi fa bashi wasu ma ba su fa fahimci me ake ce bashi ba. Shi bashi ana cin shi ne, ba kowane cin bashi ba ne ya halatta. Shi bashi ana cin shi ne a sadda aka shiga matsi kuma babu hanyar mafita sai ta hanyar bashi. To shi ne za ka ci bashi don ka kange wannan buƙatar taka daga baya ka biya. Amma kin ci bashi zaki biya ankon biki, wa ya saki? Kin ci bashi zaki biya ankon biki, wa ya saki? Zaki biya ankon su, wa ya saki? Anko dole ne? Yin anko dole ne? Dan me zaki ci bashi ki yi anko? Ai ba dole ba ne. Ka ci bashi zaka ci kaza, cin kaza dole ne? Jama'a kun fahimci abu? Cin kaza dole ne? Duk wanda kaga ya zo yana cin bashi zai ci kaza. La ana zaune lafiya? A ka bari sai Allah ya wadata ka sai ka ci, wannan ni'ima ce daga wajen daga Allah, falala ce. Amma abin da ya zama dole, kana nema ka samu abinci baka samu wanda zaka ci, ya halatta ka ci bashi dan ka ci ka rayu. Amma abin da ba dole ba ka ci bashi a kansa, wa ya saka? Wa ya saka? Kuma ma abin mamaki kake kuma biya, wa ya saka? Wa ya saka? Amma duk wanda ake bi bashi, lalura sa ya ci bashi kuma ya zo ana bin shi bashi, Allah ya bai hore mishi abin da zai biya ba. Allah bai mi ba? Bai hore mishi abin da zai biya ba har ya mutu. Kuma yana da niyyar biya, kawai bai samu ba ne. Kuma har ga Allah, Allah ya sani bai samu ba ne. Ba wai ya samu ya hana ya ki ba, a bai samu ba. To wannan idan ya je lahira Allah zai biya masa a falalansa. Ba wanda ya je lahira bai da niyyar biya ba. Yara ya samu sai ce bari na sake samu, ya samu ya ce bari na sake samu, a wannan bai da niyyar biya. Ko kuma ka ba da bashin ₦1000, ka shi bashin 10,000, sai kai biyan matsiyata da 2,000 da 3,000 3,000. Kaga wanda ka ya baka bashin nan ba zai amfana da kuɗin ba. A haka ka biya bashin a daidai ce, wannan ma bayi da kyau kuma zalunci ne. Amma kuma wani na bin ka bashi sai ya zama na cewa baka san inda yake ba, ko kuma ka ji labari ya mutu, ko baka san kowa nashi ba, nan ma ba an halatta maka ba ne ka ce a kar ka ce a kar ka ce sai an je lahira, kar ka yarda ai haka da kai, kar ka yarda. Yanzu abin da za ka yi sai ka ɗibi adadin abin da yake bin ka na bashin ka ba da a masallaci a yi sadaka. In an je lahira ga sadakar da ka masa game da kudinsa, in bai yarda ba to ladan sadakan ya dawo wajenka, sai a cire a ɓangaren aikin ka biya shi. Shikenan haka ake yi. Shine abin da wani sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko Ibn Mas'ud ne na manta, wani ne ya sa shi ya bashi aiki, sai ya ce jira ne kamar ka zo ka tara mai mashin ne, ka ce dala jira ne in fito in kama kudinka. Shi kuma da ya duba ya ga minti 5 baka fito ba kawai sai ya wuce. Kana fitowa sai ya ga baya na. Kaga wannan da wahala ku sake haɗuwa. To shine wannan irin haka ne ya faru da Ibn Mas'ud ko ina ko Ibn Mas'ud ne a gafarce ne inda in shine wallahu alam bi na manta wani sahabi ne cikin sahabban manzo Allah. Sai ce to wannan dai mutumi ya wuce, amma ga adadin kuɗin da nan bashi na aikinsa zan yi sadaka da ita, idan mun je lahira in ya yarda na masa sadaka da kuɗinsa, in bai yarda ba sadakan ta zama nawa, shi kuma sai a cire mishi haƙƙinsa a wani shashi na aiki na. Shikenan haka ake yi. Kaka yarda ka je lahira da haƙƙin mu, kaka yarda, haka ake yi. Allah ka ba mu daman biyan bashi kafin mu koma gare shi. Bashi masifa ne.
In kana gujewa yadda za ka yi, to sai ka ba da jingina. An fahimta? Jingina shi kuma shine madadin ka je ka ce a baka bashin. Ko? To sai ka ce to malam wane, malam mai shago, da Allah ina son siga ne ko shinkafa ne mudu 5, amma ba ni da kuɗi, amma ba bashi nake so ka bani ba, amma ga wayata, ga shi idan na kawo maka kuɗin shinkafanka ka bani wa wayata. Wannan ya halatta. Kaga madadin a zuwa ta magana bashi ko? To kaga ya zama mai, ya tashi daga bashi ya zama jingina. To dole kuma a cikin ka'ida na jingina dole abin da zaka bayar ya fi adadin abin da zaka karbawa yawa, ya zama ya fi kuɗin shi ya fi adadin abin da ka karɓa. Wayan 30,000 ne misali, ka shi shinkafan 10,000, sai ka ba da wayan nawa? 20,000 ko 30,000. Kaga naka ya hau da nawa, dubu nawa? Kaga dole za ka dawo. Amma idan ka zo ba da jingina ka bayar da abin da bai kai kimar abin da ka ansa ba, to an san ba za ka dawo ba ne. Saboda ka san cewa kai cuta. Ana ansan abin da ya zama na cewa zai zamana yana daidai, yana sama da kiman abin da wa ka karɓa. Shikenan. In ka je ka dawo, idan kuma ta kikiye ka ƙi biya, kaga shikenan wannan abin sai a siyar, a cire kuɗin da ka siya shinkafan a baka canza canjin ka, shikenan yayi. Dama gudun matsala ne wannan.
Shi wannan zai amfani da wannan da ka bashi.
Zai iya.
Zai amfani.
Eh, amma in shi mutumin ya ba da dama. Amma kuma ya san da idan ta samu matsala shi kuma zai biya. Sai ka ba da jinginan mashin, sai ka anshi wani abu mai muhimmanci, ya halatta ya hau in ka bashi dama. Amma ya sani idan mashin ɗin ta lalace, tana wa? Tana kan wa? Kan shi. Shi zai gyara. Amma ya halatta ya ɗauka ya hau ya yawo gare shi. Wannan duk karatun fikihu ne, ba fikihu duk su tattauna wannan matsala. Haka ku kula da wannan da kyau. Amma yanzu na ga ba ku fiye ba da jinginan baya. Bashin kai kuke zuwa ku karɓa. Ku ki biya ku ba. Amma na ga da ana ba da jingina da an samu sauƙi yayi ko? Duk sai ga ai kamar jingina ba ya dan fi mutunci. Ko bai fi ba? Da dan fai ka ba da jingina. Ka ba da jingina abu ya ma fi kwanciyar hankali ya mutunci. Sanda ka samu ka bayar a baka kayan ka, ka samu shi ke ci gaba da rikiya sai ran da ka kawo.
Zamiya fa bai da alamar biya.
Zamiya kuma ba daidai ba ne, bai da alamar biya kai zamiya ba daidai ba ne. Ai ko da bai da alamar biya, ba kai ne kotu ne za ta yi aiki. Ba kai ne za ka je ka siyar ka ce to na cire kuɗi na. A'a, kotu za ka je sai ka ce to amma ga abin shi ya bari. Sai kotu ta ce to a kawo a je a sai. Kotu za ta yi hukunci ta ce mai siya ya zo siya. Idan mai shi ya zo siya sai a cire maka kuɗin ka sai a ba shi sauran canji. Kaga an gama. Ba sauran rikici kenan. Musulunci yana da tsari, sai kuma tsarin rubutu a bashi shi ma a kiyaye. Shi yasa babu ayar da take da tsayi cikin Qur'ani kamar ayar bashi. Duk Qur'ani ayar bashi ita tafi kowace aya tsayi a cikin Qur'ani. Ayar bashi aya ɗaya ne amma shafi ɗaya ta ɗauka cikin suratul Baqara. Ita tafi kowace aya tsayi. Shine Allah ya ce idan za ku yi za ku ba ma junanku bashi, Allah ya ce ku rubuta. Rubutan ne is very important. Amma ba ku yi. Mai shago ma in ka zo siyan abu wajen shi ka ce rubuta sai ce ha shiga ta mala har da ku, ai ba sai mu rubuta ba. Amma ai zan zo in ci, akwai sanda muka taba haka da wani mai shago. Sai na ce mashi zan karɓa abu kaza amma bashi zan karɓa ka rubuta. Sai ce akara maka Allah ba sai mun rubuta ba, ai ku namu ne ai. Eh, ku namu ne. Na ce ka rubuta, ya ce a'a ai ba sai ya rubuta ba. Kun sai aka yi shikenan. Ranar da zan zo in biya bashin sai na ce mashi nawa kake bi na, sai ce sai fara haka. Nawa ne ma? Na ce to ka ji dalilin da yasa na ce ka rubuta. Yanzu kaga ka mance, ni ma na mance, dan ni ma wallahi na mance ko nawa ne, ban san ko kayan nawa na siya ba. Shanu ne sun sa na manta, shi ma ya manta, to yanzu ya za a yi? Ashe kaga rubutu yana da amfani. Shi ya mance, ni na mance, kuma addini ya ce la darra wala me dirara. Ya za a yi yanzu? Na ce ka gani, sai yasa na ce ka rubuta. Yanzu ka mance, na mance, Kai baka san kayan nawa na siya ba, ni ma yanzu na mance kayan nawa na siya, to yanzu ya zamu yi da kai? Kuma a lokacin na ce ka rubuta, ka ce ai ba sai a rubuta, kai ne kake kamar na ce ka rubuta kamar wai kamar ba da wani kima ne. Addini ne ya ce haka, ba ni na ce ai ba. Ai karanta maka tun da ni na ce ka rubuta sai ka rubuta. Amma sai ce ba zai rubuta, kuma na zo na ce nawa kake bi na, ya ce ko bai sani ba. In na ɗauki kaza na baka na sani kuma ko na baka da yawa ni ka cuce ni kenan. In na baka kaza ta ewa kuma bai kai ba, na cuce ka kenan. Aje sai ka faɗi yanzu ya yi ba shi kenan ba. Ai kai ka ja. Rubutun yana da muhimmanci. Haka ku rubuta, an ka je an san bashi wajen mutum ya rubuta adadi kaza da kwanan wata, wane ya anshi bashi adadi kaza kwanan wata, da ya zo sai a tuna mishi. Saboda wayannan ƙananan ƙananan bashin mantawa da su ake yi. Yasa wani lokaci ni duk shagon da sai yana siyayya, in na zo na ga ƙananan canji ma barin shi nake, ta iya wani anshi wani abin na mance shi ma ya manta. Duk canji ko sai in ce bashi, ko kuma kawai sai in wuce, ko ma ya ce in je in dawo in karɓa, in je zuwa in karɓa, wataƙila ko wani abin to ta replacing. Saboda mutane ba sa son rubutu, ba sa son rubutu. Yana da matuƙar muhimmanci dan zaka iya haɗuwa da wannan rigima, kana ganin kamar sali ne amma dan rigima ne. Amma idan aka yi rubutu, rubutun shi zai ƙwace ka akan bashin da ka bashi.
Isa Allah ce ya yi mutum da wani za ta ɗaya.
Eh, shine aya da muke magana akai ai. Ayar da tafi kowace aya a cikin Qur'ani kenan. Aya tsayi. Aya da tafi kowace aya tsayi a cikin Qur'ani shine ayar bashi. Ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidaini ila ajalin musamma, Allah ce faktubu, ku rubuta. In za ku ba da bashi, Allah ce ku rubuta zuwa lokaci, ku rubuta kwanan wata da wanda ya shi bashi. Kana dealing da mutane da yawa, kuma mutane suna shi bashi, ka to da wa zaka tana cewa kana bi bashi? Ba kowa ke da tsoron Allah ka biyo ka bashi, ka biyo shi bashi, ka bi shi bashi ya biya ka ba, sai ka mai magana. Haka mutane suna ganin kamar tsarin da Allah ya kube musu ba ne, sai a riƙa abulaka. Ba wani abu, kowa ya ji shi bashi wajen ka a rubuta. In ya so in zaka yafe ne sai ka ce ka yafe. In ka san zaka mai alfarma tun farko ka ce ba ka ba ka mishi kuɗi ba kawai. Amma ba daidai ba ne a zo ana irin wa'innan maguzancin, a zo mutane su ta tafiya lahira da haƙoƙin mutane. Ai akwai matsala. Ha? Allah ya sa mu dace. Jibrilu ya gaya min cewa bashi Allah baya yafewa. Jibrilu ya gaya min, ya ce annabi ya ce Jibrilu ya gaya min in mutum yayi mutuwar shahada, shahada ta karɓa wajen Allah, zai iya zuwa aljanna amma sai ya biya mai bashi. In ba biya mai bashi ba yana na a tare lahira. Haka nan za ba an ce shahidai idan sun rasu, mutuwar shahidi ba irin mutuwar ordinary person ba ne. Allah ce wala ta sabanna allazina qutilu fi sabilillah, sai ce me? Amwata, sai ce bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna. Allah ce wa'inda suka yi mutuwar shahada, Allah ce kaku tsammanin mamata ne, mutuwarsu ba irin taku ba ne. Allah ya ce rayayyu ne a wajen Ubangiji. Kai bayan rayuwar ma a wajen Ubangiji Allah ya ce ana ciyar da su, su suna nasa breakfast tun kafin tashi kiyama. Shine manzo Allah ya faɗa cikin hadisi ya ce shahidai idan sun mutu ana ɗaukar rayukansu a duk safiya da maraice, ana kai su suna zuwa aljanna, suna breakfast, suna dawowa kabari. Ba wanda yake da wannan sai shahidi. Duk wanda ya bai mutuwar shahada ba, ba motsi sai an tashi kiyama, ba sai bai sake motsa sai ran da aka tashi kiyama. Amma shahidi Allah ya ce kwakwai tsammanin kun rufe su da Allah ya ce rayayyu ne, suna nan a wajen mu suna rayuwa, kuma su suna nan ana zuwa ana kai su aljanna, ana sa rayukansu a cikin tsuntsaye suna zuwa aljanna suna cin breakfast suna dawowa. Allah ka azurta mu da mutuwar shahada.